Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatu littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Har yanzu yana nan inda ta bar shi da alama ko sallar la'asar bai tashi yayi ba, wa iyazu billahi. Au, kin dawo? Dama jikina ya gaya min sai kin dawo. Daka shige mu je. Zainab babu musu ta nufi hanyar shiga gidan. Kirjinta yana dukan uku uku. Ta shiga ta tsaya domin bata san inda za ta dosa ba. Ya shigo jikinsa na rawa, ya buɗe wani da haɗaɗɗe kuma dan ƙareren falo. Maza shigo mana. Zainab ta shiga har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Ya zauna daf da ita tare da ƙoƙarin aikata ba daidai ba. Ta yi saurin dafewa tare da kallon shi ta girgiza masa kai, ya yi mata wani irin kallo ya ce,
Kinga, ni fa ba za ki ɓata min lokaci ba. Idan ba zai yi ba ni zan fita.
Haka dai mai sauraro abubuwa suka dinga faruwa. Ganin haka yasa ta yi saurin ja da baya tana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tare da sake kallon wannan tsohon najadu ta ce, Baba ka ji tsoron Allah, Ubangiji sai kashe mu ya kuma raya mu a gabansa a kuma gaban mutane da aljanu, yayi tambayar ka akan wannan mummunan laifin da ke son ka aikata a ɓoye kuma da bayyane. Shi kuwa wa iyazu billahi wata irin dariya yake na mugunta yana biyo ta, ita kuma tana ja da baya tana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon mu, don haka ina jin tsoron ranar da zai tashe mu a gabansa ya kuma tambaye ni, don haka ni na haƙura da kuɗin da zaka bani, na dogara ga Allah, shi ne mai azurtawa da kuma talautawa, ba zan yiwu ba, ba zan iya ba. Sai ya sake yin wata dariyar mugunta ya ce,
Yarinya, kin yi ganganci dan ba zan ga samu in ga rashi ba.
Nan da ya ci gaba da binta tare da nuna sanya aikata ba daidai ba. Hannu ya miƙa tare da niyyar ya riƙe ta, ya yi saurin jan burki tare da mutuwar tsaye don jin doka masa tsawon da aka yi a bayan shi. Kuma ko da ba a gaya maka amsa ba, ya san wace ce mai yi masa wannan tsawar. Don haka ya yi saurin dawowa baya yana borin kunya ya ce,
Zina, Zina, sanda zuwa.
Zainab ko da gudu ta yo hanyar waje tare da rungume Zina tana cewa, na gode, Allah ji kan mahaifinki yadda kika zo kika taimake ni, ke ma Allah ya taimake ki. Sai Zina ta bi Zainab da kallo, sannan ta hurar da numfashi ta ce, ɗauko ki zai miki fyaɗe ko? Abin da al'ummar musulmi kenan suka ɗaukar wa kansu a wannan zamanin, ko in ce wasunsu, kuma Allah yana fushi da mai aikata irin wannan aika-aika. Sai Zainab ta girgiza kai tare da gaya wa Zinar komai har dawowarta, ta kuma ƙara da cewa ina tsoron Allah don kada ya karɓi raina ina saba masa akan 'yan kuɗin da babu abin da za su ƙare ni da shi. Burina a duniya in mutu ba ta da wani ɗa namiji ya san wace ce ni ba, sai dai in ta hanyar aure. Kin ga in dai tsoron Allah nawa gaskiya ne, sai in yi haƙuri, in Allah ya yi mahaifiyata za ta mutu, ko da an bani kuɗin na je ai mata aikin, na san ba za ta tashi ba, dan ina da tabbas likita ba shi da maganin mutuwa. Shi yasa na ce masa na haƙura, dan Allah baya barci, amma yaƙi ya ce babu makawa sai ya keta min haji, ya keta min mutunci na. Zina mai sauraro ta yi mugun tausayin Zainab sosan sosai, kuma ta ja ranta.
Ta burge ta don ba ta san mutane masu ƙarya, kuma da za a ce Zainab maƙaryaciya ce, cewa za ta yi da gaske ne fyaɗen zai mata. Zina ta jinjina kai, ta durƙusa, ta ɗauko hijabinta, ta ce, "Ungo, karɓi ki saka." Zainab ko ta karɓa, jikinta yana rawa, ta ce, "Na gode." Ta ɗauki takalminta, ta ma kasa sawa, burinta a ce ta fita daga cikin wannan gida, har ta buɗe za ta fita. "Zo nan kin ji?" Zina ta kuma tsayar da ita. Zainab ta yi kamar za ta ruga, amma ta daure ta dawo. Zina ta zuge jaka, ta ɗauko kuɗi da sun kusa 20,000, ta miƙa wa Zainab, ta ce, "Hungo, ki je a kai ta asibitin, Allah ya bata lafiya." Zainab hannu biyu ta sa ta karɓa tare da cewa, "Na gode, Allah ya biya ki." Sai ta juya ta kuma fita cikin sassarfa, dan har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Ta nufi gida, zuciyarta sai ƙuna take yi, dan gani take har ga Allah tana da zunubi, dan in har za ta cire hijabi a gaban wani namijin wanda bai halatta ya ga ko da wuyanta bane ba, balle jikinta, ai ta aikata haram. Ta sake jin wasu irin hawaye suna biyo kuncinta. Ta yi sallama cikin gidansu, har yanzu babu sauyi, domin yadda ta bar ta haka ta zo ta same ta. Ta dubu ta bawa tare da miƙa mata kuɗin, tare da juyowa domin tana sallah. Sai da ta idar da sallar sannan ta dawo ta zauna a kusa da mahaifiyarta, idan ta yana zub da hawaye, ta ce, "Inna ta bawa, kamata ya waje asibitin nan don a samu a rage mata wani abu da kuɗin, duk da dai na san ba za su isa ba, amma kin ga a rage a sai wasu magungunan da za su rage mata raɗaɗin da take ji ko?" Ta bawa kwata girgiza kai ta ce, "Zainab, kin ga ina cikin damuwa, kin ga gashi malam tun da ya bar gidan nan har yanzu bai dawo ba, kuma ni dai na san ba lafiya ba, dan ko bai samu ba na san da tuni ya dawo." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Zainab ta ce kenan, sannan ta miƙe ta fita. Ta kusa awa guda da fita, sannan ta dawo tare da taxi, ta shiga, ta iske ta bawa a inda take, ta ce, "Inna, na samo mota." Ta bawa ta yi saurin kallon ta, ta ce, "Yanzu ke zama kira ganin ma tafi bayan malam har yanzu bai dawo ba?" Zainab sai ta girgiza kai ta ce, "To inna, ai ba a san lokacin da zai dawo ba, tun daga kuɗin za a je asibitin, kin ga ai zama ba shi da amfani, ko ba haka ba?" Babu musu, ta bawa ta miƙe ta sanya hijabinta, ta kuma ta kama Umma suka nufi waje. Kai tsaye asibitin Aminu Kano suka nufa, kuma an yi musu karɓar arziki. Sun yi sa'a 'yan kirkin na kusa. Wani abin tashin hankali, katin da aka bata na farko kuɗin maganin 16,000 ne. Wayo Allah na, ina ɗan talaka zai iya da haka? Hankalinta ya tashi ainun, amma likitan da yake ɗan kirki ne, ɗiyan albarka, yayi ta ba ta haƙuri, ya kuma ce,
Wannan maganin zai iya rage mata ciwon ko ma ya sa ta samu sauƙi, wanda hakan zai sa a fasa yi mata. Ku dai ku yi ta addu'a, kin san da sauƙi da ciwo duk yana wajen ila.
Na yarda da maganar da ya faɗa min a lokacin. Na dawo na ci gaba da zama ina kuka da Umma, zuciyata ta nemi sake-saken har dare ya soma nisa, amma babu mai dawowa, sai mijin ta bawa ne yake ta kai komo. Tare muka kwana da tabawa. Gari na wayewa, Salma ta zo mana da koko da kosai, don ita ma bata je makaranta ba. Bayan mun karya ne muka zauna shiru, sanin ta bawa ta juyo ta dube ni ta ce, "Amma dai Zainab, baki ga Bilkisu irin halin da miki da mahaifiyarki take ciki ba ko? Sai kawai ki karɓo kuɗi ki taho." Sai gabana ya faɗi, na sunkuyar da kai na ce a raina, yanzu gaskiya zan faɗa mata ko kuma in faɗa mata ƙarya? Mai sauraron Salbaska tuna cewa labari Zainab take ba wa Saude da kuma Bilkisun da ta aikata wannan ɗanyen aiki. Bara kuma mu ɗora ta cikin labarin. Daga haka sai na zaɓen gaya mata gaskiya, domin ta bawa kamar uwa na riƙe ta, balle yanzu da su zama babbar masoyiya a gurin ummata. Da haka na gaya mata komai abin da ya faru. Ta bawa da girmanta, amma kuka babu irin wanda bata yi ba. Ta yi ta min addu'a ta da gaya min kar in kuma irin wannan gangancin don gudun kaddara ko nan gaba. Sannan ta dubi Salma ta ce ta ɗauki kuɗin mota ta je ta sake gaya wa Bilkisu irin halin da mahaifiyarta ta shiga, ko za ta taimaka in ta ji halin da take ciki. Na ce wa ta bawa kar Salma ta je, don in ta je ma ba za ta kula ta ba, amma ta bawa ta ki. Ita ma Salmar haka ta je ta jaraba sa'arta. Bayan Salma ta tafi, na ce wa ta bawa zan je gida in yi wa baba bayani ko ya neme mu ya rasa. Ta ba ta ce shikenan, sai na dawo.
Bayan na isa gida na iske shi babu kowa a buɗe. Na duba ɗakin baba bai dawo ba. Na je na tambayi mijin Tabawa, shi ma ya ce bai dawo ba. Na dawo gida na zauna hankali na a tashi, dan ni na imanin baba ba lafiya ba. Na dai daure na gyara gidan, rabowar 4,000 da suka rage na fita na siyo taliya, na siyo kayan miya, na yi dafa duka na zuba a filas. Na fito ina ƙoƙarin rufe gidan ne sai na ga malam mijin Tabawa ya fito ya ce,
Zainab, ni zan je duk inda na san yana zuwa, zan je in nemo shi a can.
Na kalle shi ido na cike da hawaye na ce, shi kenan baba, a dawo lafiya. Har ya juya sai ya juyo ya sanya hannu a aljihu ya ɗauko ₦50 ya ce, nan na durƙusa na sa hannu na karɓa, don ko na ce ba zan karɓa ba na san ɓata lokaci ne, shi ya sa zuciyata ta gaya min in karɓa. Ina isowa asibiti na iske Salma ta dawo, kuma a yadda na ganta hankali na ya mugun tashi, don tana jikin inna ta bawa tana ta kuka. Ba sai an gaya min ba, na san aikin Bilkisu ne, don haka na zauna ba tare da na tambayi abin da ya faru ba, don na san babu abin da zan ji face ɓacin rai. Wayyo Allah, a lokacin na shiga cikin mawuyacin hali. Wayyo Allah rayuwata, wayyo Allah mahaifiyata. Nan dai ta bawa ta ɗago ta dube ni cikin tausayawa ta ce, Zainab, ki shige ciki don mahaifiyarki. Na yi saurin toshe kunne na tare yin wata ƙara na ce, don Allah kada ki karasa, kada ki karasa min labarin nan. Dama na san da wahala Umma ta tashi, ashe tunanina ya zama gaskiya. Ni Zainab yau na zama marainiya, ban san a inda zan rayu ba. Daga haka ta bawa ta taso ta ƙaraso wajena, ita ma bata iya magana ba don zuciyarta ta karaya. Ta kama hannuna ta shiga da ni ɗakin. Abin da na gani yasa na yi saurin sakin hannun ta bawa na ruga da gudu, domin ummata na gani a zaune ta jingina bayanta da bango tana taimun murmushi. Na rungume ina taiwa Allah godiya. Na sake duban ta na ce, Umma, Umma sannu, Umma, Umma sannu, Allah ya baki lafiya ya tashi gabaɗinki. Sai na kalli ta bawa ina ta murmushi na ce, Umma, dama ke ma albishir ɗin da zaki min kenan, na gode, ba za mu taɓa mantawa da ku a rayuwarmu ba har abada. Kwanakin mu 8 a asibiti aka sallame mu, don Umma ta ji sauƙi sosai, kuma har wannan lokacin babu baba, babu dalilinsa. Kwanan mu 8 a asibiti aka sallame mu, da Umma ta ji sauƙi sosai, kuma har wannan lokacin babu baba, babu dalilinsa. Bayan mun je gida mun huta, Umma ta dube ni ta ce,
Uwata, ina babanki ya shiga? Yau kwana 3 ban gan shi ba.
Na yi shiru ina tuna abin da zan gaya mata. Can dai na saukar da numfashi na ce, Umma, baba ya je ƙauye don ya samo kuɗin da zai cika a siyi magani, tun da kuɗin da ya kawo 20,000 duk sun ƙare, kuma an rubuto wata allura ta 9,000, shi yasa ya tafi. Kuma dama ya gaya min in bai samu ba zai tsaya har ya sai da gona sannan ya dawo. To kin gama ikon Allah, ran da ya tafi a ranar kika farka. Sai Umma ta rantsa ido, sai hawaye suka dinga biyo kuncinta. Ganin haka yasa hankalina ya tashi. Na matsa kusa da ita na ce, Umma, lafiya? Me ya faru? Abin da na faɗa miki ne bai miki daɗi ba Umma, dan Allah ki haƙuri ki min gafara. Daga haka Umma ta dube ni ta ce,
Zainab, ki tuna ni ce mahaifiyarki, kuma duk wata hikima da wayo in zaki to kawai kallon ki nake yi, da aka ki gaya min gaskiya, ki ce kawai babanki ya gudu.
Da sauri na kalle ta kamar zan yi magana, amma ta yi saurin ɗaga min hannu. Hakan ya sa na yi shiru ina ta tunanin abin da Umma ta ce. Haka muka ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan mu biyu, dan baba babu labarinsa. Kullum burina in yi abin da ran Umma zai yi fari, kuma dama makaranta tuni na jingine tun kafin Umma ta soma jinya. Sai dai wani abu da yake damuna, rashin abinci. Kullum sai dai in ta bawa ta yi abinci ta zubo ta kawo mana safe, rana har da dare. Ranar da Umma ta cika kwana 10 da sallama, ranar nan ina shara, Umma tana falo tana kwance, dan bana bari ta yi koda goge-goge ne. Na share tsakar gida ina share soro, na ji an yi sallama, dan ban amsa ba, amma daga baya sai na amsa na leƙa. Wasu maza na gani guda biyu, na amsa sallama tare da durƙusawa na gaida su, suka amsa suka ce,
Nan ne gidan Malam Baba?
Sai da na dafa ƙirjina sannan cikin murya kuka na ce, eh nan ne, lafiya dai ko? Ɗayan kwa ya ce ba lafiya.
Amma turo mana mahaifiyarki.
Sai na girgiza kai na ce, sai dai ni ku yi min bayani, don mahaifiyata ba ta da lafiya, duk abin da zai tayar mata da hankali shi nake kiyayewa, don Allah ku gaya min me ya faru. Sai ɗayan ya ɗan haɗa kai ya ce,
Shikenan, dama so nake in gaya muku mahaifinki yana wajen 'yan sanda don wani laifi da ya aikata, shine aka ce wata 2 masu zuwa za a kai shi kotu. Shine ya roƙi arzikin akan a lallai a zo a gaya wa iyalinsa, don shi ma ya san hankalinsu yana kan shi.
Sai da na karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ƙarshe, sannan na ce, to bara in dawo sai mu je, dan Allah bara in dawo sai mu je, kaji bara in shiga gida. Lokacin da na shiga gida har inna ta taso mu bacci, nayi kamar kar in tashe ta, amma sai na ga rashin dacewar hakan, dan in ta tashi ta ga bana nan
Hankalinta zai tashi, shi yasa na tashe ta na ce, "Inna, zan je gidan aikin da aka samar mani, za su kuma faɗa mani lokacin da zan dinga zuwa." A lokacin inna ta yi farin ciki, ta kuma bani ƙwarin gwiwa tafiya tare da yin addu'a ta gari. Bayan mun isa ne aka nuna min wajen mahaifina da yake kulle a bayan kanta, duk ya rami ya kuma zama tsohon ƙarfi da yaji. Yana gani na ya fara murna, ya tambaye ni abin da yake ransa, wato jikin inna. Na gaya masa mun jima da dawa gida don ta ji sauƙi sosai. Shi ma ya gaya min abin da ya yi, wato bai sani ba yana tafiya da wani gungume man ice da ya saro, sai tsautsayi ya sa wani mai mota ya buge masa kafarsa da ita. To Allah ya sa bai fita kaina ba, amma icen ya kubuce ya fada akan gilashin motarsa. Shine ya ce sai na biya, alhalin shine ya baro hannunsa ya dawo ya zo ya dake ni, bai kuma la'akari da ciwon da ya ji min ba. Zainab, a lokacin na rasa wanda zai zo ya gaya mu, shi yasa. Amma yanzu an ce in biya 15,000 kuɗin gilashin ko kuma a kai ni kotu. Zainab, ki tausaya min, ki je ki gaya wa Bilkisu, dan ita ce kawai za ta yi min taimakon nan. Daga ka Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baba, duk da ba ita ta ba da maganin inna ba, to bari an baka labari, sun tafi Dubai ita da mijinta, amma za su dawo. Na san in ta dawo za ta biyo ta gida, sai na faɗa mata duk abin da ya faru." Na jima muna hira da baba kafin daga baya a ce min lokaci yayi na fita. A nan na ƙara jaddadawa baba cewa ba zan gaya wa inna ba, dan na san in na gaya mata hankalinta zai tashi ta kuma shiga yar gidan jiya. Bayan na dawo gida, na wuce gidan Lami wadda za ta sama min aiki, dan wahalar da su ta bawa suke yi da mu yayi yawa. Shi yasa na yanke shawarar neman aiki a gidan masu hali. Na san ko abinci za su dinga bani mu ci don mu samu sauƙi. Bisa da alamu ma na haɗu da Lami, ta ce gidanmu ma za ta je, an samu aikin, kuma gobe zan so mu zuwa. Na ji daɗi, na koma wa innata da ƙarfin gwiwa yadda ba za ta zarge ni da ina na je ba. Ai kuwa gari na wayewa, bayan na kammala aikin gida, ne wa inna abinci, na kama hanya na je na yi wa Tabawa bayani. Ita ma ta ji daɗi, ta kuma sa min albarka, ta kuma ce maganar baba, tunda na gaya mata halin da yake ciki, insha Allahu za ta faɗa malam ya dinga zuwa. Bayan na fito na nufi gidan Lami, ita ma ta gama shiri, muka ɗunguma sai gidan da za mu soma aiki. Gidan ya yi kyau, kuma daga ganin gidan na masu da shi ne, suna fama da arziki. Abin da ya so mu faɗa min da gaba, yadda matar gidan ta karɓe ni a wulakance kamar ba a san ranta ba. Dan bayan an gama nuna min irin abubuwan da zan yi ne, ta sake kira na ta gaya min in mijinta yana gida kar in sake in fito, dan ba ta so ya gani. Na amince da haka, na soma aiki. Ni ce nake yin komai, hatta girkin da mai gidanta zai ci ni ce nake yin. Kuma wani abu da ya faranta min zuciya, bata min iyaka da abincin gidan ba, ba dan komai ba sai dan ta amince da ni. Ni da kaina ma nake ɗiba sannan in kai wa inna. Kuma kullum bana fashin zuwa wajen baba, haka shi ma mijinta Bawa baya fashi. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.